من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna buguwa suna tambayar mafarkin amai. Muhammadu ibn Sirina a cikin littafin sa Tafsir Alam a shafi na 135 ya kawo bayani da yake magana akan babi da yake magana akan amai, wanda shi ma yana da mahimmanci a yi bayani a kansa ko da a taƙaice ne. Ina ga cikin babi na 23 da yake magana akan amai, wanda wannan babi ɗin tun daga shafi na 129 zuwa shafi na 135 za a duba, za a ga bayanin da shi Muhammadu bin Sirin ya yi. A shi amai a taƙaice watan kamar tuba ne daga ainihin wasu laifuffuka da aka yi a baya. Idan mutum ya ga ya yi amai kuma aman nan ya ga lafiya lau babu wani canji. Ko kuma wani lokacin suka ce idan mutum ya yi amai amma ala kurhin, kamar baya so, kamar yana yin shi ba yana jin wahala baya so, to mai yiwuwa yana wani aikin laifi amma tubarsa za ta yi wahala. Don mai yiwuwa yana son ya tuba amma niyyar babu ƙarfi. Wanda ya ga ya amai kuma amma yana tare da azumi, ma'ana daidai wannan lokacin a mafarkin nashi yana azumi ne, ko kuma cikin mafarkin yana azumi ne, lallai haƙiƙa mai yiwuwa zai biya bashi gwargwadon wannan aman da ya yi. Idan kuma ya yi wani zunubi ne, an yafe masa. Wanda ya ga ya sha nono kuma ya yi amansa tare da zuma, to shi ma dai tuba ne. Amma idan mutum ya ga ya haɗiye lu'u-lu'u kuma ya ga ya yi aman zuma, to haƙiƙa wannan zai riƙa yin tafsirin Alƙur'ani ne nan gaba, Allah zai ba shi ilimi. Wanda ya ga ya yi aman nono ziryan babu wani abu, to fita zai daga musulunci, ridda zai yi, Allah sauke. Duk wanda ya ga ya yi aman abinci, to lallai mai yiwuwa zai ba wani mutum wata kyauta wadda za ta amfane shi. Saboda haka amai ya danganta da yanayin yadda aka yi shi. Wanda ya ga ya yi aman giya, to haƙiƙa zai kuma giyan mai sa maye ce, mai yiwuwa ƙila zai karɓi wata dukiya da niyyar ba zai biya ba akan matsayin bashi, sannan kuma daga baya ya maido ta. Idan kuma ya ga ya yi maye, kuma da ya yi mayen nan kuma ya zo ya yi amai, to lallai yana nuna cewa bai cika ciyar da iyalinsa ba sai ɗan abinci kaɗan, kuma zai riƙa ciyar da ita a can wani wuri na banza inda ba zai mashi amfani ba. Idan ya ga yana aman wani abu daga cikin 'yan hanjinsa, to mai yiwuwa ƙila mutuwa ce ta 'ya'ya za ta zo masa, Allah ya sauke. Idan ya ga yana yin amai amma aman nan jini ne yake zuba da yawa, to lallai yalla yana nuna cewa mai yiwuwa haihuwa ce za a yi masa. Idan kuma ya ga jinin nan mai kyau ne yake zuba, amma kuma ya ga jinin nan yanayinsa zubar da yake ba ta wauta ba ce, ma'ana ba mai yawa ba ce, mai yiwuwa ɗan zai iya rayuwa in an haife shi. Amma idan ya ga ya yi amai na jini, jinin kuma ƙasa na shanyewa, shi ma dai rasuwar 'ya'ya ne da gaggawa. Kuma talaka ya ga yana amai, wani lokacin jinsin talaka yana iya zama dukiya zai samu. Sannan wannan babin yana da bayani da yawa, sai dai kawai mutane in sun ga suna da buƙata suna iya bugo waya su yi tambaya akan wannan babi ɗin, saboda yana da faɗi da yawa. Mun sani abubuwa ne da ake yi domin a samu fahimta daga tambayoyin da muke mutane suna ba mu amsa. Assalamu alaikum.